A nan uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta shawarci 'yan ƙasar Najeriya da su yi koyi da jihar Jigawa, wato jihar Kaduna, wajen zaman lafiya da jituwa tsakanin addinai da ƙabilu daban-daban. Sanata ta yi wannan kira ne yayin bikin ƙaddamar da rabon tulori guda 100 na shinkafa tare da tallafin kuɗi na naira biliyan 1 ga al'ummomi, wato al'ummar musulmi na arewacin ƙasar nan. Sanata ta yi wato ta tuna cewa ranar 23 ga Disamba shekara ta 2025 an raba irin wannan tallafi ga al'ummomi Kirista Arewa. Tana mai cewa yanzu hakan an cika wannan alkawari ga musulmai. Ta kuma yi kira ga al'ummar Arewa da su ci gaba da zaman lafiya da kuma fahimtar juna.
To kasan jihar Kaduna, Malam Abubakar, jiha ce da ta haɗa mabiya addinai daban-daban.
Baba.
Kuma gashi dai Hausa suke magana da Hausa. Amma an sami akwai mabiya addini musamman da Kiristoci da
Da musulmai.
To kafin a zo a samu matsala, ana zaune lafiya. Amma dan wasu abubuwa suka shigo aka dinga samun rikingimu, rikice-rikice da kashe-kashen juna da sauransu.
Rikici, na'am.
To alhamdulillah, gaskiya aka samu zama lafiya a yanzu. Kaduna gaskiya tana daga cikin jihohi, in banda zuwan 'yan bindiga ɗin da suka zo, 'yan ta'adda, an daɗe ba samu wani rigima a Kaduna ba, an samu zama lafiya gaskiya ne. Kuma wannan ya biyo bayan ƙoƙari Nasiru El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya yi ƙoƙari gaskiya wajen ganin ya daidaita al'amura a jihar Kaduna, wajen ganin cewar ya saukar da Kiristoci daga kan abin da suka ɗauka na abubuwa marasa daɗi akan a Kaduna, a jihar Kaduna. Ya yi ƙoƙari ƙwarai, yanzu sun samu zama lafiya. Saboda haka kiran da shi ta mai girma matar shugaban ƙasa ta yi ya yi daidai. Kuma kullum ina faɗa, Allah Ubangiji shi ya san dalilin da ya haɗa mu zama da 'yan waɗannan abokan zama mu Ya kamata a zauna lafiya, babu dalilin da zai sa wani ya tsangwami wani.
Gaskiya ne, haka ne. Tunda ƙasa ɗaya ake.
Kuma mu addinin mu bai ce mana mai tilasta kowa sai ya shiga addinin musulunci ba.
Gaskiya ne, babu Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu tilas a addini, kar ka tilasta mutane su shiga addini.
Wani ya shiga.
Yawwa, ka dai yi wa'azi, a yi nasiha, a gaya musu addini, a faɗakar.
ka faɗakar.
In mutum ya bi shi kenan, in bai bi ba, Ƙyale shi.
Ƙyale shi.
To wannan haka yake har izuwa yanzu nan. Kuma su Kiristoci su sani, musulmi su sani, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya.
Gaskiya babu.
Duk wani abin da ake zuwa ana nema a haɗa mu rigima, Malam Abubakar, wallahi tallahi makiyan Najeriya ne suke so su haɗa mu rigima. Ko Amerika da take cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba ta da hujja, kuma ta san ƙarya ne abin da take faɗa.
Gaskiya babu.
Kuma ma bari gaya maka, ai ba son Kiristoci take ba. Idan tana son Kiristoci ne, dan me shugaban Amurka Donald Trump da yake ƙaryar yana son Kiristoci a Najeriya yake zazzagin Paparoma?
Gaskiya dai.
Paparoma dai shine shugaban kowane Kirista a duniya.
Kwarai da gaske.
To idan da gaske ne yana son Kirista, yana buƙa, yana ƙaunar su, dan menene ba zai zo ya ci mutuncin Paparoma ba?
Da ba zai yi Gaskiya ba zai ba.
Ni a duniya ban taɓa jin wani shugaban ƙasa, wallahi tallahi, in ban da shi wannan mutumin Donald Trump, ban taɓa jin shugaban ƙasar da ya fito yake zazzagin Paparoma kamar Donald Trump ba.
Haka, gaskiya ne. Maybe dai ko yana da wani burin nasu da yake so ya samu.
A'a, kawai shi ai dan ba za mu iya cewa wani irin mutum ne kamar mai taɓin hankali.
To.
Eh, amma in ba haka ba, shi fa abin da Paparoma ya ce shi ya kamata shugabannin duniya su haɗa kan ƙasashen duniya, haɗa kan jama'a, a zauna lafiya.
Gaskiya Zauna lafiya, haka.
Kuma yana bai goyi bayan yaƙin da ake da Iran ba.
Gaskiya ne.
Abin da faɗa kenan fa. Amma mutumin nan ya rufe ido ya ringa cin masa mutunci, ya yi kaca kaca. Shi ba Paparoman bai yi haƙuri ba, ya zo nan Afirka ziyara, ya je Kamaru, shi ma ya sake mai da martani, ya ce yana la'anta da Allah wadai da shugabannin da suke amfani da kuɗaɗen mutane suna yaƙe-yaƙe a duniya, suna yaɗa makamai, ana yaƙe-yaƙe, ana kashe mutane. Ya ce yana Allah kuma da Trump yake.
Kwarai da gaske, haka ne.
Da Trump yake. Saboda haka Kirista su sani, ba san su Donald Trump yake ba, shugaban Amurka ba san su yake ba.
Gaskiya ne.
Inda san su yake, ya zagi shugaban su?
Ba zai yiwu ba.
Ya ci mutuncinsa?
Ba zai yiwu ba, gaskiya.
To Allah ya rufe asiri.
Amin.
Kuma wannan tallafi da gwamnati ta bayar na shinkafa ya yi kyau, babu laifi. Al'umma suna buƙatar taimako a yanzu gaskiya.
Gaskiya ne.
Ana cikin yunwa, amma dai ya kamata, an ce ba kamuwa kifi za a ba mutum ba, a nuna maka yadda za a kama kifin. Yana da kyau a taimaka da shinkafar a cikin ana jin yunwa, amma gwamnati ta buɗe tsarin nan nata, ta sauƙaƙa mutane rayuwa. A san mutane su sauƙaƙa harkokin kasuwanci, a samu kuɗi, mutum ya je siyo shinkafa da kansa, ba a bashi ba.
Gaskiya ne.
Tallafin nan an baka iyakacinsa wata ɗaya, wata 2 ya ƙare.
Gaskiya ne, Kwarai da gaske.
In ma yayi yawa, in ma yayi nisa kenan. Saboda haka amma a san yadda za a buɗe harkokin nan, a buɗe tattalin arzikin nan, ƙananan masana'antu da manyan masana'antu su farfaɗo, mutane su samu aikin yi, a buɗa.
Ga masana'antunmu da dama da muke da su haka.
Wannan ya fi alkhairi da a tsaya ana ba wa mutane shinkafa kamar 'yan tsaki ana zuba musu shinkafa. Sannan Malam Abubakar, idan aka ce yau ƙasa ya zamanto ta tsuke ta rufe.
Na'am, baba.
Babu wani mai motsi sai gwamnati.
Sai gwamnati.
Babu wani mai motsi sai idan ka rabu gwamnati. Ko dan kasuwa yanzu a Najeriya idan bai da alaka da gwamnati, za ka tare yana shan wahala.
Kwarai da gaske haka.
Amma in kana jikin gwamnati kana raba, ana ɗan rashin gaskiya da kai, za a zo a buɗe waɗanda su saci kuɗin gwamnati, zo su yan kawo maka irin biliyan 10 ka zuba musu a kasuwancinka. Yanzu za ga kana ta buɗe kantuna, kana ta buɗe kamfanoni, kana ta yin masana'antu. Wannan kenan. Sannan magana wutar lantarki, gwamnati a taimaka jama'a, harkar wutar nan a gyara ta.
Gaskiya ne.
Wallahi da za a gyara wuta, ana samun wuta ta awa 18, awa 17, wallahi abubuwa da za su faru a unguwanni ma, ƙananan sana'o'i wallahi za su bunƙasa. Yan ƙananan muna nan mata a cikin gida.
Wani yanki da na ji kuwa su suka ce sun fi shekara 20 rabonsu da su samu wuta.
Wutar lantarki.
Kwarai da gaske.
To ka gani, saboda Allah, to yanzu wannan akwai abubuwa da yawa da za su yi, amma babu dama.
Babu dama.
Ƙananan sana'o'i da yawa wallahi inda wuta zaka tarar mata a gida, mace a gida ba sai ta fita aiki ba, ba sai ta fita kwadago ba, tana gida za ta yi sana'a, ta samu abinci da iyalanta, miji a taimaka maka. Ka gani ko? To amma rashin wutar ya haifar da matsaloli, ya durƙusar da Najeriya gaba ɗaya. Don Allah gwamnati a taimaka wannan sabon shekara da aka shigo, a yi ƙoƙari a gyara wutar lantarkin nan, a yi wani kasafi, a bada wani muhimmanci sosai da sosai akan wutar nan. Allah ya dace da mu.
Amin summa amin. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya taya 'yan jam'iyyar ADC murna samun gagarumar nasara a kotun koli ta ƙasar Najeriya wadda ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaba. Cikin wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya bayyana cewa duk da yawan nasara mai muhimmanci, bai kamata 'yan jam'iyyar da 'yan ƙasar Najeriya su yi sakaci ba, domin a cewarsa har yanzu akwai doguwar hanya a gaba wajen ceto ƙasar nan. Ya da cewa wannan nasara ba ta mutum ɗaya ba ce illa ta dukkan 'yan ƙasa masu kishin ƙasa waɗanda suka ƙi miƙa wuya ga matsalolin da ke addabar ƙasar nan.
To gaskiya ne, a karan farko sun samu nasara akan a kotun koli, amma har yanzu na kamata su daina, an ce yaro ka daina kuka, kadan ka ya kama zaki.
To.
Ka san ai bayan nasarar an ce a koma kotun tarayya, kotun ƙasa, a ci gaba da sauraron ƙara. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara shine bai kamata tsaya kawai suna murna suna kakabi da sauransu ba, a tsaya a sake tunani, a sake lale akan ya za a yi abubuwan da suka rage na ƙararrakin nan a yi maganin su. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata su kuma su haɗa kai.
Na'am, gaskiya, duba
na sha faɗa, jagororin adawa su haɗa kai. Atiku, Kwankwaso, Peter Obi, Amaechi da sauran jagororin nan su tsaya su haɗa kai ta yadda za su yi idan har da gaske suke so suke su ceto Najeriya daga halin da suke ciki.
Gaskiya ne.
To ya kamata a haɗa kai a tabbatar da cewar duk wanda Allah ya ba wa takara a cikin suna takarar shugabancin ƙasar nan, sauran su haɗu su mara masa baya.
Gaskiya ne.
A kai gaci. Amma idan aka ce yau Atiku ne ya samu nasara, kai Peter Obi, Inyamurai sun ce sai ka zama shugaban ƙasa, kai Kwankwaso ka ce sai ka zama mataimakin shugaban ƙasa.
Mataimakin shugaba.
An zo an haɗa ku an ce ai ku yi maja, wai lalle wannan mataimaki wannan shugaban ƙasa.
Wannan Shugaba.
Shikenan ku je ku ware ku tafi wata jam'iyyar saboda kuna ganin cewar ba za ku ba Atiku ba. To idan aka yi haka, to babu inda za a je. Na sha faɗa 2023 abin da ya kawo Bola Tinubu ci zaɓe, rarraba ƙuri'a da aka yi. Rarraba ƙuri'an nan ta samo asali daga lokacin da Atiku ya ci primary election, ya tsaya takara a jam'iyyar PDP, Kwankwaso ya ja daga ya koma jam'iyyarsa ta NNPP ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Peter Obi ya tsaya takara a jam'iyyarsa ta Labour Party, LP.
Labour Party,
Wannan abun guda uku nan, Malam Abubakar, wallahi su suka taimaka Tinubu ci zaɓe. Ko suna so ko ba sa so, na sha gaya musu, na sha faɗa gaya magoya bayan su cewa su suka taimaka da ƙuri'ar su aka bawa Bola Tinubu ci zaɓe. Saboda lissafin shi ne, bari ka ji, lissafin shi ne ƙuri'a aka raba.
Amma ya kake
Yanzu a nan Kano, lokacin da Kwankwaso ya samu ƙuri'a kusan miliyan 1, wannan ƙuri'ar da Kwankwaso ya haɗe da Atiku Abubakar da 150,000 da Atiku ya samu a Kano zaɓen shugaban ƙasa 2023, da Kwankwaso ya samu kusan miliyan 1, in aka haɗe ta ya kake gani?
Kaga sun ninka.
To ƙuri'un da ya samu shi kuma Peter Obi a Lagos ya kaɗa Bola Tinubu. Ƙuri'ar da ya samu da Atiku ya samu, in ka haɗe ta, ta ninninka ta Bola Tinubu.
Tinubu.
Haka idan ka tafi sauran jihohin nan, Abuja, Peter Obi ya kaɗa Atiku Abubakar, ya kaɗa Atiku Abubakar, ya kuma kaɗa Bola Tinubu. To da ka haɗa ƙuri'ar, shi ma Peter Obi ya yi haƙuri ya tafi gurin Atiku, an haɗe wannan ƙuri'ar tasu gaba ɗaya ta tafi gurin Atiku Abubakar.
Ta haɗe.
Haka za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu nasara, amma kowa ya ce sai ya yi shugaban ƙasa.
Kwankwaso ya san cewar babu inda zai kai, ba zai kai labari ba.
Gaskiya.
Yan Kwankwasiya sun sani ba zai kai labari ba.
Gaskiya ne.
Inda yake da ƙarfi kawai jihar Kano ne. Baya cin Katsina ko wannan jihohin na makota kamar. Baya cin Katsina, baya cin Jigawa.
Gaskiya ne, ya fi ƙarfi a jihar
To da ya san da haka, sai maimakon kawai a ce wai an rubuta ta a tarihi ka taɓa takarar shugaban ƙasa, menene amfanin baɗi ba rai? Da sai ka dawo ka haɗa kai da Atiku, ku haɗu da ƙarfi da ƙarfi, ka ƙara masa ƙuri'arsa, a samu nasara. To wannan shi rarraba ƙuri'un nan, a ƙarshe Bola Tinubu ya zo ya samu ya amfani da damarsa, ya zo ya ci zaɓe.
amfani da damar
To 2027 ma idan 'yan adawar ba su haɗe kai ba, duk wani abin da suke in suka nuna mana cewa wai wayan kare ne a kori wayan a ci ne a kori kare daga gindin dinya, to za a zo a ƙarshe Bola Tinubu zai ci zaɓen sa cikin kwanciyar hankali.
Gindin ɗinya,
Wannan shine magana. Amma in suka haɗe kai, suka zama tsintsiya maɗaurin ki da kowa ya haƙura, wanda ya samu a malamar baya, wallahi magana ta ƙare.
Gaskiya ne, idan suka haɗa kai kenan.
In suka haɗa kai kenan.
Na'am. To madalla. A nan kuma, Baba Abdullahi, ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arziki Taiwo Oyedele ya bayyana cewa majalisar zartarwa ta tarayya ta amince da bayar da kwangiloli na manyan ayyukan layin dogo guda uku domin inganta ababen more rayuwa da ƙara yawan aiki da kuma bunƙasa tattalin arziki a manyan birane. Oyedele ya faɗi hakan ne bayan taron majalisa karo na biyar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce ayyukan sun shafi biranen Lagos, Kano da Kaduna, kuma an tsara su ne domin tallafa manufofin ci gaban gwamnati tare da inganta rayuwar al'umma.
Wato kullum ina faɗa, tun zamanin marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, gina layin ƙarfe yana da amfani ƙwarai da gaske. Yana da muhimmanci wajen sufurin kayan abinci, al'umma da kayayyaki da sauransu. Amma me za ka yi sufuri idan babu kayan? Kayan noma na daga cikin abubuwan da ake sufurin su. To kayan noman nan babu noma. Yayin da gwamnati take zuba maƙudan kuɗi, take sinking ɗin kuɗi, take zuba kuɗi wajen gina layin dogo, jirgin ƙasa kenan ko?
Haka.
To ya kamata ta fara tunanin ya za a farfado da abubuwan da kayayyakin da shi dogo yake ɗiba, ya tafiyar da shi kasuwanci da sauransu da kaiwa da komowa.
Yake ɗiba,
Idan baka gyara wannan abubuwan an samu kayan ba, layin dogo bai da amfani.
Gaskiya baya da shi.
Eh, layin dogo bai da amfani.
Gaskiya ne.
Amma kaga misali a da layin dogo da yake a gyaran ana harkar sufurin jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa.
Za a zo a ɗebi gyaɗa, za a ɗebi auduga, za a ɗebi abubuwa da yawa a zirga-zirga, a kai Lagos, a kawo Kano, a ɗiba a je ina ne, kayan amfanin gona, kayan wane ne, duk kala-kala da amfanin gona.
Ta zirga-zirgar kayan masarufi,
Haka ne ko?
Gaskiya ne.
Services ɗin yana tafiya kamar yadda ya kamata. Amma abubuwa sun lalace, babu, ba a noman.
Ba a yi.
Yanzu a kashi 10 ba na jin ana noma kashi 2 a Najeriya. Ba a yi. Abubuwa sun lalace gaba ɗaya.
Kuma ya taɓarɓare.
Taki ya fi ƙarfin talaka, kuma ya taɓarɓare.
Ya ƙarfi.
Taki ya fi ƙarfin talaka. Kana maganar taki yanzu yana a halin yanzu ma fa a damuna da ta wuce an sai taki naira 50,000 buhu ɗaya. To wani ƙauye zaka je gaba ɗaya ƙauyen ba za ka samu mai 50,000 mutum biyar ba.
Zai yi wahala Gaskiya.
Zai wahala. Saboda noman babu.
Kwarai.
Haka ne ko? To saboda haka idan gwamnati da gaske take, ya kamata a duba yiwuwar samar da taki ga jama'a.
Gaskiya ne.
Gwamnoni inda gaske suke, ya kamata, ni na sha faɗa, takin nan ya kamata a samar da shi kyauta ga jama'a.
Gaskiya ne.
Domin menene burin gwamnati ne?
Saboda a sauƙaƙa,
A sauƙaƙa mutane a yi noma, a ci abinci. Shi talaka da ke ganin sa, wallahi talaka in ya samu abinci, Malam Abubakar, in ya ce ƙoshi, ba abin da ya dame shi da gwamnati.
Gaskiya ne.
Ku je ku yi ta satar ku.
Kwarai da gaske ai shi.
To amma ka zo ka gyara layin dogo, dogo yana wucewa zulululu, amma ba kowa a ciki sai wasu sai mutane. Ba kayan amfanin gona, ba kayayyakin da ake sarrafawa a zuba su a abin nan a masana'antu, babu. To me amfanin sa? So da kai mun yadda muna yabawa ana ƙoƙarin wajen wannan, amma ya kamata a lokaci guda a yi ƙoƙari wajen farfado da masana'antu, wajen farfado da aikin noma, inda dogon nan in ya zo zai samu abin da zai ɗiba.
Gashi za Zai ɗiba, Gaskiya ne.
Yawwa. Eh, shine magana.
To ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Allah ya Amin, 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 amin.
A nan kuma, Baba Abdullahi, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta amince da kashe sama da biliyan 61 domin aiwatar da ayyuka daban-daban da suka shafi ci gaban al'umma a fannoni daban-daban a jihar Kano. Sanarwar ta fito ne bayan zaman majalisa karo na 39 da aka gudanar a fadar gwamnati da ke Kano. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Ibrahim Abdullahi Waiya ya bayyana wa manema labarai cewa an amince da jimillar kuɗi har naira biliyan 61 domin ayyuka da suka shafi ilimi, lafiya, gine-gine da noma da muhalli da sauran bangarori. Haka kuma a ɓangaren lafiya an ware wato kuɗi domin gyaran asibitoci, yaƙi da cututtuka kamar shan inna da samar da kayan kiwon lafiya ga mata da ƙananan yara.
To muna yaba gwamnati da jihar Kano akan wannan ƙoƙari da ta yi, da ta bujiro da waɗannan ayyuka da ko kuɗaɗe da za a kashe.
Gaskiya ne.
A lokaci guda muna kira ga mai girma gwamna a sa ido.
Lallai wannan kuɗaɗe da aka ware a tabbatar an yi amfani da su.
Gaskiya ne.
Kada su zirare su yi wani guri daban. Lallai ya kamata a amfani da su ayyukan da aka faɗa. Domin rayuwar nan gaba ɗaya dai nawa take?
Gaskiya.
Da ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ka duba ai shi kuɗaɗen da ake ta warewa tun da aka faru gwamnati ake ta duk wannan irin wannan tarurruka na ranar Laraba ko ranar Talata da gwamna yake yi na majalisar zartarwa ta jiha, ake ware a ce za a kashe biliyan kaza, za a kashe biliyan kaza, za a kashe biliyan kaza.
Gaskiya ne. Na majalisar zartarwa, haka,
Inda ana bin wannan kuɗin ana kashe su kamar yadda aka tsara, shekaru 10, 20, 30 da suka wuce baya ana tsari kamar yadda ya kamata a kashe kuɗin nan, wallahi tallahi Malam Abubakar, da matsaloli da yawa babu su.
Haka, inda ya dace. Gaskiya ne wannan.
Da an warware matsaloli da yawa. Amma har yanzu nan da ake magana, tun da aka yi gwamnati a Kano, misali ka ɗauka daga 1999, lokacin da demokradiyya ta dawo bayan da muka samu kanmu daga mulkin soja, tun daga lokacin zuwa yanzu mun samu gwamnatoci nawa?
dawo.
Ka gani farko gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso. Daga shi sai Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau ya karɓa.
Gaskiya ne, sai
Daga shi sai Kwankwaso ya sake dawowa. Daga shi sai Ganduje ya karɓa.
Ganduje, na'am.
Daga shi sai Abba ya karɓa. Ka gwamnatoci biyar. To tun da aka fara wannan harkar ake maganar ruwan sha, ake maganar titi.
Tun a wannan lokacin.
Tun wannan lokacin. Kar ma fa mu ɗauka can baya ɗin, daga 1999 nan, 1999 zuwa yanzu nake maka magana, ake maganar aikin noma, ilimi. Amma abin takaici, yanzu a cikin garin nan zaka je akwai makarantun firamare a ƙwaryar birnin Kano da kewaye, ƙananan hukumomin Tarauni, Dala, Gwale, waɗannan ƙananan hukumomi guda shida ko guda bakwai da cikin birni, wallahi akwai makarantun da zaka je Allah sai kai kuka, Malam Abubakar, saboda takaici, lalacewar azuzuwa.
Kwarai da gaske. Ya salam.
Akwai yaran da wallahi a ƙasa suke zaune.
Kwarai da gaske, wasu ajujuwan za ga ba abun karatu, babu abun rubutu.
Babu tebura. Ajujuwan wasu wannan din Abin daban da aka yi na ƙasan na siminti ya karce, babu shi.
Kaga saman ma gaba ɗaya babu rufi.
Saman ma gaba ɗayan ana ruwa, Wallahi akwai ajujuwan da yawa a cikin birni ba nake magana.
Ya salam.
Ba ka magana in ka tafi Doguwa, ƙaramar hukumar Doguwa ko Tudun Wada, ko in ka tafi Ƙaraye, ko ka zo ka tafi hanyar ƙaramar Takai, ko ka tafi Gezawa.
A cikin birni.
A cikin birni.
Ya salam.
Sai ka ga cewar kuɗin da ake yawa ajujuwan nan ko harkar ilimin nan, wai ina suke zuwa ne?
Ina suke tafiya? Gaskiya.
Yanzu kwanan baya wasu al'ummu suka zo suna kuka, aka je shirinmu na karkara da muke leƙa a karkara na gidan na talabijin da rediyo na muwasa, aka je aka ɗauko wasu al'ummu suna kukan ruwan sha.
Ya salam.
Wallahi tallahi abin takaici, in ka ga halin da suke ciki za ka shan waki. Kuma al'ummun nan fa ba fa a nesa da Kano suke ba, a ƙaramar hukumar Gezawa suke. Daga Geza zuwa Kano ne ₦300 ne ka je Geza ko 400.
Kwarai da gaske.
To har zuwa ƙauyen ba za ka kashe ₦700 ba. A ƙasa in ka ga ma daga Geza za ka je ƙauyen.
Kaga suna kusa kusa.
Amma wallahi suna fama da wahalar ruwan sha. Wallahi suka ce in banda wannan wani borehole da aka zo aka gina musu, kuma gwamnati ta gina musu, ba gwamnati ba ce, wata ƙungiya ce ta gina musu.
Ta gina.
Eh. Suka ce idan babu wannan borehole ɗin, wannan tuka-tuka ɗin, wallahi sai su tafiyar kilomita 5 sannan za su samu ruwan sha.
Ba sa samu. kafin su samu Ya salam.
Sannan suka ce dama maganar karatu babu, na boko da na islamiyya yara ba sa yi, saboda kawai neman ruwa ake.
Su kawai ta ruwa suke.
Ruwan sha ake. Eh, to dan Allah dan Annabi, a wannan shekarun da aka kwashe daga 1999 zuwa yanzu 2026, gwamnonin nan biyar me suke yi Akan maganar ruwan sha, akan maganar tituna, akan maganar noma, akan maganar abubuwan da suka shafi al'umma.
Salam. 26. Gaskiya dai. Kwarai da gaske. Har yanzu an ki tsayawa kammala. Gaskiya ne,
Har yanzu ba a warware su ba. Kuma in kai lissafin kuɗin da Kano ta samu daga 1999 zuwa 2026, wallahi tallahi sai kanka ya buga.
Gaskiya kuɗaɗe ne maƙudai.
Kuɗaɗe ne maƙudai maƙudai masu ciwo.
Gaskiya ne.
Kuma in ka duba a yanzu kuɗin da Tinubu yake sakarwa su gwamnonin nan, wallahi kuɗin na fitar hankali ne. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya fidda kuɗi ga gwamnoni irin a wannan lokacin ba. Eh. Saboda wannan abin da aka yi ce an janye tallafin man fetur, gaba ɗaya in tallafin da aka janye su ake gwamnoni ake turawa. Kwarai kuwa. To kaga kenan muna kira ga gwamna, muna yaba masa wannan ware aiki da duk da cewa shi mai girma gwamna yana ƙoƙari, muna gani yana ƙoƙarin gina titina da gyaran titina da gadojin nan, amma ba nan za a tsaya ba. Ba gada jama'a suke buƙata ba.
Gaskiya ne.
Ba titi kaɗai jama'a suke buƙata ba. Jama'a suna buƙatar ruwan da za su sha su rayu.
Gaskiya ne.
In babu ruwa babu rayuwa. Sannan mutane suna buƙatar asibiti su sha magani.
Gaskiya ne, ga ilimi kuma.
Sannan mutane suna buƙatar maganar noma da ilimi. In babu noman nan jama'a yunwa ana dama ana cikin yunwa.
Gaskiya.
Da harkokin noman an ware an warware harkokin noma ana noman. Wallahi abubuwa da yawa za su ragu.
Damuna ta faɗi, mutum zai je noma, ya noma wake, ya noma shinkafa, masara, dawa, gero, zai samu abin da zai ci.
Kwarai da gaske, ya samu
Kuma zai samu abin da zai sayar, ya yi cefanen gida, in sallah ta zo ya yi kayan sallah. Amma babu noman. Idan ka je da muna a gawaina, muna ƙauye, ka san mu da yake ƙauye ne, Malam Abubakar, ba ku da yan birni ba da ku da su ba musu. Mu muna ƙauye lokacin nan, wallahi na gaya maka, sai yar gawaina ta sai in abin nan gyaɗa, sai in buhu ɗaya, buhu biyu, buhu uku. Amma a yanzu magidanci ne, wallahi tallahi wani magidancin baya buhu biyu a gonarsa na gyaɗa.
Na gyaɗa.
Babu.
Baya yiwuwa.
Saboda ba taki. Wani ma yana faɗa yana cewa noma ba taki aikin banza.
Na'am, tun da gaskiya in ba sai da taki za a yi noma, gaskiya ne.
To duk waɗannan abubuwa ya kamata gwamnoninmu su mai da hankali akai. Ba ƙarshen sati a yi ta maganganu an ware biliyan 10, biliyan 40, biliyan 60. A tsaya a yi adalci, a amfani da kuɗin wurin abin da aka ce za a yi. Sannan a faɗaɗa. Mu a nan Kano gaskiya muna mutanenmu na karkara suna kuka, ba aiki a ƙauyuka.
Gaskiya ba a yi.
Ba a yi.
Kwarai da gaske.
Kano kaɗai ake aiki.
suna Ta koke.
Yawa. Kuma ba daidai ba ne a ce kuɗaɗen mu na ƙananan hukumomi an tattaro su gaba ɗaya an da su cikin birni.
An da su Birni.
Ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Mutanen mu na ƙauye suna da matsalolinsu, ya kamata a ba shugabannin ƙananan hukumomi dama, a ba su dama su tsaya su bujiro da ayyukan da za su yi wa jama'a.
Gaskiya ne.
Su ma su yi aikin nan. A taimaka
Har wasu ƙauyukan ma, Baba Abdullahi, za ga har sun fara koken cewa idan zaɓe ya zo na shekarar 2027 su ba za su fito su yi
Ba su zaɓe ba saboda jin haushi. Da amma kuma wannan ba hujja bace gaskiya. Ai sai ku zaɓi wanda zai muku aikin.
Gaskiya ne, ba
Sai ku zauna da shi. A kudu abin da ake alƙawari ake zauna a da kai. Ka zo a community, za a zauna da kai.
A yi rubutu.
Ya rubutu. Ga abin da muke buƙata. Ka yi alƙawari, eh, na yi, musa hannu. In baka yi ba, wallahi tara tara za su yi maka.
Gaskiya ne.
Eh. To mu abin da ya kamata mu ringa yi kenan. Kafin mu yi kuma a zo a yi din, mu tsaya mu yi alƙawari da shi, muna da buƙatar kaza da kaza, ka sa mana hannu. In ya sa hannu ya yi alƙawari zai to ku zaɓe shi.
Na'am, kaga magana ta zauna.
Amma in bai yi ba kuma, to lalle ku ɗau hanyar da za ku fanshi. Ko ku yi mata tara-tara, ko kuma ku zo ku yi mata tonon silili a gidajen rediyo da talabijin, ko kuma ku canja shi in lokaci ya dawo.
Ko su canja shi. Shine kawai.
Eh, to wannan shine matakin da za a ɗauka. Saboda haka gwamnati muna yaba mata kuma, amma dai a sa ido akan waɗannan kuɗaɗe da aka ware.
To, masha
Kada kuɗaɗen nan ya zirare a yi wani abu da su, musamman zaɓe ya zo yanzu. Kada amfani da su wajen kamfen.
Gaskiya ne, a tabbatar da an aiwatar.
Yawwa, ana amfani da su.
Baba. A nan kuma, Baba, dakaran sojin ƙasar nan sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda a 216 a sassan jihohin Arewa cikin watan Afrilu na shekara ta 2026, yayin da wannan na cikin sanarwar da daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron ƙasar nan, Manjo Janar Michael Onoja, ya fitar a jiya Alhamis. Onoja ya ce dakarun sun ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su, kuma sun kuma tarwatsa maɓoyar wato 'yan ta'adda tare da lalata hanyoyin jigilar kayayyakin da suka wato da suke taimaka musu wajen kai harare.
To alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ke ƙara bamu nasara a wannan yaƙi da muke yi da 'yan ta'adda, domin yaƙi ne namu, da mu da sojojin yaƙi ne namu.
Gaskiya ne.
Malam Abubakar, domin wannan musifa ce ba ƙaramar musifa ba. Muna fatan gwamnati za ta ci gaba da jajircewa. Kamar yadda muka sha faɗa, mun yi imanin sojojin Najeriya ko jami'an Najeriya, jami'an tsaron Najeriya, muna yaba musu.
Gaskiya ne.
Suna da ƙoƙari da himma da jajircewa wajen aikinsu. Abin da suka rasa shine rashin kayan aiki, rashin Na'urori.
Horo.
Suna da horon ma. Ai za ga suna zuwa ƙasashen duniya, suna bajinta, suna nuna bajinta ƙwarai da gaske a ƙasashen duniya. To saboda haka kuma aka je kai a waje ma, balantana a ƙasar ka.
Gaskiya ne.
Amma abin da suke fuskanta, matsalolin sojin Najeriya, wallahi rashin kayan aiki. Yanzu ba na manta wani bawan Allah, Brigadier General da aka kashe a Borno kwanan baya, bai fi wata 2 zuwa wata 1 ba. Ai rahotannin abin da ya sa suka aka kashe shi, ai akwai ɓacin rai a cikinsa.
Gaskiya akwai.
Matsala ce ta an kawo hari. Ya shigo, ya zo zai shiga mota.
Mota, na'am.
Farko tukun bindiga ne har abin nan ba harshashi. Ya zo ya shiga mota, zai tada motarsa, motar Motar yaƙi fa ba mai a ciki.
Ta tashi. Na'am. Ya salam.
Duk da cewa rundunar sojan Najeriya ta karyata cewa ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
To amma dai wannan ne yasa suka rufa masa 'yan ta'adda, suka ƙona shi ya mutu.
Ta'addan.
Bawan Allah, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ni ban san ma musulmi ba ne sai daga baya. Allah ya gafarta masa.
Amin, ya
Bawan Allah ya bar 'ya'yansa wallahi yanzu.
Haka, ƙwarai da gaske.
Gwamnan jihar dan jihar Edo ne.
Haka,
Alhamdulillah, muna yaba gwamnan jihar Edo. Ya ɗau nauyin 'ya'yan gaba ɗaya, suna jami'a, wasu suna makarantun secondary. Ya ɗau nauyin su, za su kammala karatun su gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwan, idan da zaka samar da yanzu, da a lokacin nan da ya tada motar nan ta tashi, barna zai musu.
Gaskiya, tunda mota ce ta yaƙi.
Sosai kuwa. Saboda an ce jarumi ne wajen yaƙi mutumin. Brigadier General ne.
Allah sarki.
Wani Hussein.
Hussein.
Eh, jajirtacce ne.
Allah sarki.
To amma ya zo aka sisa kansa a wannan lokaci aka kashe shi. Saboda haka 'yan kwanakin nan an kashe manya-manyan sojoji da yawa a wannan al'amarin.
Da yawa, ƙwarai da gaske.
Kuma abin da ke faruwa duk yawanci daga kwantan ɓauna da ake musu, sai a dasa bom a kan titi, nakiyoyi su zo su taka, ya tashi da su suka su mutu.
Su taka.
To da na'urorin ganin kwakwaf, na'urori na ganin kwakwaf, A gano yadda ake dasa bawa.
Ganin kwakwaf.
In an gano akwai da ake haska a gano an dasa bam anan, ko kuma akwai wanda suka kwantan bauna hannun dama ko hannun hagu, Za a gano su.
Za a gano.
To ba za a ma a shige su ba, za a ɗau mataki.
Gaskiya ne.
Sannan akwai, muna faɗa kullum, abun kunya ne a ce yanzu Najeriya a yaƙi da muke da 'yan ta'adda ba a fara amfani da jirgi mara matuƙi ba.
Gaskiya ne, ina sojojinmu na sama.
To Ka gani?
amfanin su kenan. Na'am.
To da kuma ai yanzu ma misali ma yanzu ma tsohon yayi ne ya amfani da Sai idan ana buƙatar sa, amma jirgin nan mara matuƙi shi zaka zo ka dauna daga teburin nan.
irin jirgin nan na sama.
Malam Abubakar, zaka saita shi ya tafi Sambisa, ya je ya kashe 'yan ta'adda, ya kakkashe su, ba kowa a cikin sa dama.
Shi zai je ya aiwatar da aikinsa.
Shi zai je barnarsa ya faɗa gun ko ya gyara ya faɗa gun.
Sannan ka saito shi ka dawo da shi.
Eh, Sannan a ba sai ya dawo ba, ayyanci ko bai dawo ba, ai dama amfanin sa kenan. To a ce Najeriya da arzikin da Allah ya mana, amma har yanzu ba mu da irin wannan jiragen, jirgi mara matuƙi. Amma su 'yan ta'addan na fa'a kwanakin baya sun yi amfani da jirgin nan, sun kai wa sansanonin sojojinmu, sun kai musu hari da wannan jiragen.
Gaskiya ne, ai suna fitowa ma.
To yanzu 'yan ta'adda ma eh, suna faɗa, 'yan ta'adda ma suka amfani da wannan jirgin, balantana Najeriya.
Kwarai da gaske, da bakin su ma suna fitowa suna
Najeriya da a Afirka mu ne na ɗaya a mara man fetur. A duniya muna cikin ƙasashe na gaba-gaba a harkar arzikin man fetur.
Fetur, gaskiya ne.
Muna gaba-gaba. Amma a ce ba za mu zo mu sewa sojojinmu jirage marasa matuƙa ba, sai amfani da shi.
Gaskiya ne.
To kuma ga jiragen kamar da ka faɗa, sojojin sama.
Sojojin sama.
Idan yanzu ka saita, yanzu ya wani na faɗa na ce wai me zai hana ne a saita Sambisa gaba ɗaya ta shi daga aiki? Wannan duwatsun na Mandara, duwatsun Gwoza, duwatsun ina ne da suke shiga suna ɓuya a ciki.
Maɓoyarsu,
Eh, a ruwan bama bamai a gurin awa 24, ai fata fata da dutsen.
Gaskiya ne.
Duk wani ɗan ta'adda gun wallahi ya mutu.
Gaskiya ne wannan.
Duk wani makafi da ya ɓoye a gurin, Malam Abubakar, ya lalace makamin nan. Amma sai kaga ana wani noke-noke, ana wani munafurci, ba a so a tsaya a yi aikin nan tsakani da Allah.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske, kamar akwai lauje cikin naɗi.
Me yake faruwa haka ne? Ran al'umma musulmi akwai ran jama'a jama'an Najeriya ya fi ma'ana bai kai na 'yan ta'adda muhimmanci ba.
Kwarai da gaske.
Sai a ƙyale 'yan ta'addan nan suna nema su mamaye mana al'amuran nan, su lalata mana abubuwa.
Gaskiya ne, Kwarai da gaske.
To Allah ya kawo mana masala. Ubangiji Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya datar da mu.
Amin, summa amin. Amin, summa Amin summa amin. Eh, to baba, a nan kotun kolin ƙasar Najeriya ta kori ƙarar da shugabancin PDP tsagin Tanimu Turaki ya shigar, inda yake kalubalantar matakin rushe taron zaɓen wato shugabancin su da aka yi a Ibadan. Yayin da yake sanar da matsayar, alkalin mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a Ibadan rashin da'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya tabbatar da su daga wato inda ya dakatar da su daga gudanar da babban taron jam'iyyar. Kotun ƙolin ta kuma soki ɓangaren Turaki game da zuwa kotun da ba da hurumi ba a madadin zuwa kotun ɗaukaka ƙara.
To wannan dai ya nuna yanzu tsagin Kabiru Turaki, Tanimu Turaki ya zo ƙarshe a harkar nan gaba ɗaya, a shugabanci.
A shugabancin.
Wannan hukunci ya tabbatar da cewa tsagin Wike shi ne da shugabanci yanzu a jam'iyyar PDP.
Sai ne sahihan.
Yawwa. Kuma PDP wato kurakuran da take yi shi ke ja mata wannan matsala. Farkon rigimar ta dama, rigimar da suka yi a 2000 da abin nan, zaɓen da aka yi na Atiku Abubakar da 2023 ɗin nan.
2020 Uku, na'am.
A'a, dai da 23.
Uku, na'am.
Atiku Abubakar ya tsaya takara, shi Wike ya zama na biyu. Aka ce duk wanda ya zama na biyu za a ba shi mataimaki, ba ba Wike mataimaki ba. Aka ce a yi zaɓe, a zaɓi wanda zai zama mataimaki. Wanda suka yi zaɓen suka zaɓi Wike, aka hana Wike. Wike to Wike ke to shikenan, ku je mu ga yadda za ku ci zaɓen. Tun daga wannan rigimar Wike bai bar PDP ta zauna lafiya ba.
Gaskiya ne. Tun daga nan ake samun rigingimu.
Har izuwa yanzu To aka zo shugabancin PDP nan tana so ta yi taronta a Ibadan. Aka zo aka gaya mata kar ta taron nan, domin kotu ta ce kar ta yi.
Kar ta yi.
Eh, ta juya baya ta ce sai ta yi taronta. Ba da mantawa, tsohon shugaban majalisar dattijai ta Najeriya, dan jihar Kwara na tsohon gwamnan jihar Kwara, Bukola Saraki, ya gaya musu, ce ya ba su shawara kada su yi taron nan na Ibadan, domin akwai hukuncin kotu a wannan Suka yi watsi da hukuncin kotu.
Bukola Saraki, na'am. Gaskiya ne, eh.
To gashi da wannan hukuncin kotun ƙoli ta dogara cewar sun ƙi girmama hukuncin kotu, sun yi shigen kansu, sun je sun yi taron da wannan abun suka rada musu, suka kwaɗa musu guduma.
Gaskiya ne, sun je sun yi taron.
Ka gani? So irin waɗannan abubuwan, PDP ta yi kurakurai da yawa. Kurakuran ne ya jawo yanzu gashi maganar PDP ta mutu.
Gaskiya ne.
Ta mutu ba ta mutu ba, domin abin da sa ce ta mutu, to ta faɗa a hannun Wike.
Gaskiya ne.
Aka mene ne amfanin ta?
Gaskiya.
Wike kuma yaron Obasanjo, Tinubu ne.
Ne.
Yaron Tinubu ne, minista ne a gwamnatin Tinubu.
Gaskiya ne.
Kaga kenan yanzu PDP ta zama PDP ta zama wani branch, wani reshe na jam'iyyar APC.
Yana jam'iyya mai mulki kuma yana jam'iyyar
Magana kenan. Maganar adawa a gurin APC, a gurin PDP babu ita.
Babu.
Domin tana aljihun Wike. Wike kuma yana aljihun shugaban ƙasa. Kaga magana ta ƙare. Yawa. To wannan kurakuran da 'yan adawa suke shi sa kullum muke gaya musu a tsaya a gyara gida. Yayin da kake demokuraɗiyya akwai kotu, akwai kundin tsarin mulki, akwai dokokin zaɓe. Idan baka bi su ba sau da ƙafa ba, to gaskiya ka yi ka za a ƙarshe sai ka faɗa ramin da za ka faɗa. Ko jam'iyyar ADC na gaya maka. Abin da ake cewa yaro bari bari murna, Karanka ya kama zaki.
Murna.
Wannan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke fa, akwai sauran rana aka ba. Wala ba shikenan ba. An ce a koma kotun ƙasa.
A ƙasa, na'am.
Ta ƙasa kotun, wato inferior court, kotun ƙasa, kamar ina jin kotun tarayya ce.
domin a
Da kotun, babbar kotun tarayya ce. A koma nan a ci gaba da ƙarar a can.
Gaskiya ne.
Kaga akwai abin da aka shuka kenan. To lallai sai sun bi a hankali, sai sun tsaya su samu lauyoyi masana gogaggu da za su tsaya za su yi nazarin wannan hukunci na kotun ƙoli, domin in ba haka ba za su faɗa rami kafin zaɓen 2027. Allah ADC za su sake faɗa rami.
To wai shin baba, me yake jawo irin rikice-rikicen nan? Duba da yadda in ka duba jam'iyyar ADC su ma suna cikin shigen irin wannan rikici.
Aji ADC nake magana.
Duba da yawwa yadda kaga su ma tsagin Nafi'u Bala har yanzu yana ta cewa shine sahihan halastaccen shugaban jam'iyya.
ADC ce. Ai ina gaya maka shi ne Nake gaya maka ai ita ce wannan hukuncin da kotun ƙoli ta ce. Ba ana ganin kamar an tabbatarwa da shi David Mark shugabanci ba, Amma kuma ba iyakacin labarin kenan ba.
Mark, haka.
In ka biyo ƙasa, kotun ƙoli ta ce a koma kotun ƙasa, kotun tarayya kenan, Federal High Court, a je a ci gaba da sauraron wannan ƙara a can.
Sauraron ƙara,
To abin da nake magana shine kaga da sauran magana kenan.
Gaskiya akwai magana.
Bai kamata a saki jiki ba. Suna da lauyoyi ƙwararru su tsaya su yi nazarin wannan abin da ke faruwa. To duk abin da yake kawo wannan abin ba na wani son zuciya ne. Ita yayin da duk aka zo a shugabanci, za ga cewa ai mutane suna cewa wai me yasa 'yan siyasar Najeriya ba sa rungumar kaddara? To ai in za ka rungumi kaddara ne in ka san an yi zaɓe, sahihin zaɓe.
Sahihin zaɓe.
Zaɓen da ka san cewar ba an yi zaɓen da baka ci ba ka ci, ka ci baka ci ba, ba irin wannan zaɓen akai ba.
Ba Gaskiya ne.
Amma yayin da aka zo kai mai dan adawa kana shirya magudi, kana makircinka, shi ma mai kai wanda yake kai yana magudi, yana shirya makircinsa.
Shi ma Ya salam.
To duk ba a yarda da juna ba. Duk wanda aka kare bai yadda ba, ba a kare shi.
Ba haɗin kai.
Saboda haka abin da yake kawowa shine matsalar, duk wannan matsalar ita ce son zuciya. Wanda yake kai siya so yake ko ta halin kaka, ko ana ha maza ana ha mata, ko jama'a ba sa son sai ya zarce da mulkinsa.
Ya ƙara.
Shi kuma wanda yake adawa, shi ma kuma ko ana ha maza ana ha mata, ko me yake faruwa sai an yi samu nasara, shi ma ya ɗare wannan gurin.
Gaskiya ne, so yake ya ga Ya hau, Haka.
To wannan shi ke kawo wannan rigimar, kaga ba dan jama'a ake harkar nan ba.
Ya salam.